بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu muna safiyar Alhamis 28 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1443, wanda ya daidai da 31 ga watan March shekara ta 2022. Jama'a 'yan uwa masu jinmu da sauraronmu, wannan shine kaset na farko daga cikin jeren giyan kasassuwanmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda za mu fara na wannan shekara a cikin watan Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani za mu gabatar da shi a cikin wannan majalisi namu mai sasanni biyu, ɓangaren boko da ɓangaren islamiyya. Ɓangaren boko, a ɓangaren islamiyya a Tasfiyatu wa Tarbiyatu Salafiya, ɓangaren boko Mas'ud College of Science and Islamic Theology, number 45 Mai Anguwa Street, Magumi, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ni mai gabatar da karatu Abu Ja'far Mas'ud Magume ke gabatar da wannan karatu a wannan majalisi namu mai albarka, tare da wanda ainihin zai rinka ja muna baki na Alƙur'ani shine Malam Abdulaziz Umar. Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alheri. Na farko, wannan shine ainihin muƙaddima da za mu fara yi a taƙaice, domin mu yi muƙaddimomi a baya na abin da ya shafi hanyoyin da ake bi na tafsirin Alƙur'ani cikin kaset 20 daidai. To insha Allahu ta'ala wannan tafsirin da za mu riƙe wani tafsiri ne mai albarka, tafsirin da gashi nan Alƙabsul Munir Muktasar Tafsir Ibn Kathirin, wallafan babban malami Dr. Muhammad Suleiman Al-Ashkar, Allah Maɗaukakin Sarki ya gabarta mishi. Shi ma za mu zo za mu ba da takaitaccen tarihin shi. Don haka shi wannan ainihin littafi dai tafsiri mai albarka mujalladi 3 ne. Idan kuka dube shi da kyau za ku ga shi an sa Alƙabasul Munir Muktasaru Tafsir bin Kasirin, gashi na wannan babban malami da na gaya muku, Doktor Muhammad Suleiman Al-Ashkar, gashi kun gan shi, mujalladi 3 ya zo. To da haka wannan tafsirin za mu riƙe shi ne insha Allah ta'ala kamar matsayin ainihin manual ɗin da zai taimake mu wurin fahimtar ainihin wannan ayoyi wanda za mu zo mu yi fassararsu tare da ainihin wasu ababe da za mu gayyato, wanda ba wai wannan ma littafin ba, har wasu littattafai idan muna da buƙatuwa mu ainihin ɗebo wasu maganganu na malamai ko na wasu malaman tafsirin, ko kuma matsalar da shi malamin ga bai tsaya tattauna su ba, mun Allah ya yarda za mu yi ƙoƙarin ainihin buɗe abun kaɗan. Don haka na farko muna nuna ainihin godiyarmu ga Allah kamar yadda muka ainihin gabatar a baya. Sannan Za mu faɗi ainihin inda mu ma muka koyi wannan tafsirin, sannan za mu kuma yi godiya ga nau'in wasu mutane da muke tare da su, sannan za mu yi wa ainihin malaminmu, babban malaminmu ainihin addu'a da sauran ma wasu malamanmu. Na farko dai wannan malami namu wanda kowa ya fi sanin shi da Albani a taƙaice, an gane ko, Muhammadin Awwal Albani, an gane ko? Don haka Abu Abdurrahman kenan, muna mishi addu'a da shi da ɗan shi Abdullahi da matan shi ainihin Ummu Abdulbarri. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, ya yi musu rahama, Allah ya sa aljanna makoma ne. Wurin wannan babban malamin mu ma muka tsaya muka koyi tafsiri a wannan makaranta tamu mai albarka mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan Gaskiya Layout. To don haka wannan malamin ya koya mana karatuttuka da dama, kuma a wurin shi muka samu karatu mai tsoka, mai kaso mai yawa. Sannan muna ma kan yana kan ma ci gaba da yi mana tafsiran, Allah Maɗaukin Sarki ya ɗauki rayuwan shi. Da haka muna roƙon Allah wanda za mu tattauna a kai wanda yake daidai Allah ya ba shi lada a kai, sannan mu kuma ababen da muka yi kuskure muna roƙon Allah ya ainihin gafarta mana, ya yafe mana. Shi kuma muna mai fatan Allah ya ba shi aljannan firdausi. A nan gaba akwai ainihin malamanmu waɗanda su ne waɗanda suka yi ƙoƙari suka ci gaba da riƙe wannan makaranta tamu mai albarka, kamar abin da ya shafi shi shugaban makarantar na yanzu wanda kowa ya san shi, shine wanda ake ce ma Dr. Abdulrafiu, yanzu professor ne. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya mai albarka, wanda ya yi ƙoƙarin da sila da sababi na ainihin samar da ainihin gidan TV nan na Albani TV. Allah Maɗaukin Sarki ya saka mai da alheri. Sannan ya riƙe wurin an yi gine-gine da kyau sosai, sannan makaranta dai ta ci gaba kamar yadda ya kamata iya ƙoƙarin shi. Sannan abu na biyu su ne waɗannan trustee ɗin, waɗannan aka ce trustee su ne amintattu waɗanda malam ya ainihin danƙa makarantan a hannunsu, shi ma ai Dr. Abdulrafiu ɗin yana ciki, an gane ko? Don haka da su trustee ɗin kamar wannan irin su Malam Yaya Allukori, da abin da ya shafi irin su Malam Dauda Zahiri, da su Dr. Asgar, da abin da ya shafi su Imamu Da'awa, ana fahimta ko, da sauransu. Allah ya saka musu da alheri sakamakon riƙe wannan wuri da suka yi, da kuma ba da amana, da kuma amanar da suka riƙe, da iya ƙoƙarin da suke ƙoƙari suke yi. Sakamakon wannan ƙoƙarin Allah yana ta kawo albarkatai da ainihin ababe da dama wanda al'umma a nan gaba za su amfana. Sannan abu na uku shine waɗanda da muke ƙara su ma miƙa musu gaisuwa da godiya, su ne kamar irin su waɗannan shugabannin gidan TV, abin da ya shafi irin su Malam Husaini, Allah ya saka mai da alheri, da shi da ɗan uwan shi Hassan, da ainihin Malam Suleiman ainihin maketa, Allah ya mishi albarka, shi ma ya saka mai da alheri, da su injiniya da sauran irin su Malam Shitu da sauran waɗanda dai ba a ambaci sunansu ba, Allah ya saka musu da alheri. Sannan waɗanda kuma suke ‘yan uwa, abokanmu, abokan karatun, abokan koyon karatunmu da suke ainihin nan Darul Hadis, suke ƙoƙarin ba da gudunmuwa da ci gaba da amana da ƙoƙari da aka ba su na kowane ɓangare. Don yanzu Darul Hadis ta zamo kamar ita ma wani gwamnati ce mai zaman kanta. Ana fahimtar na magana daga kowane fanni. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu albarka, Allah ya taya musu, kuma Allah ya ba su ƙarfin imani Da tsayawa da dakewa akan ayyukan alheri da suke yi. Don haka waɗannan su ne abin da na fara miƙa ma gidana, makarantana, a matsayina ni ɗalibin Darul Hadis wanda yake ajin Umar. Ƙarshe-ƙarshe malama muka koma mu ne muna ajin Abubakar, don mun rubuta mun sa sunayenmu, Allah ya ɗauki ainihin rayuwar malam. Ni mai namba ainihin 730 kenan, namba na kenan na Darul Hadis. A matsayina na Darul Hadis ban manta da namba na ba, kuma har gobe mu ɗaliban cikin wannan makarantar ne, domin ba mu da wani wuri da ya wuce mana wannan wurin. Duk da ana jin muna ga namu ga namu, a'a, ai wannan dan reshe ne, ita ce uwa. Ana fahimta wannan magana? Wannan kawai wani ɗan abin nan ne kawai, insha Allahu ta'ala. Don haka jama'a, za mu ainihin ci gaba da gabatar da tafsiri. Akwai manya-manyan malamai tun daga nan wanda suke na ƙasa, muna musu addu'o'i, Allah Maɗaukakin Sarki ya musu albarka, ya saka musu da alheri. Waɗanda akwai na state, akwai kuma waɗanda suke na local government, musamman malamanmu na nan Zaria gaba ɗaya, muna musu addu'o'i, Allah ya musu albarka, ya saka musu da alheri da ƙoƙarin da suke ƙoƙarin bayarwa domin gudanar da addinin Musulunci, musamman wannan wata mai alfarma mai albarka da ainihin za mu shiga, wanda wata ne wata na budget, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake tsara budget ɗin ainihin a shekara. Ana fahimta wannan magana? Allah ya sa mu duka mu gabaki ɗaya mu dace da wannan ainihin budget ɗin na wannan shekarar da za a shiga. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Da haka shi wannan malami da za mu fara karanta tafsirin shi, ya kamata a ce mun ainihin bibi tarihi nashi ko da ɗan kaɗan ne, domin kowa ya san ababen da za mu ainihin karanta na wannan tafsirin. Ana fahimta wannan magana? Da kuma wani irin malami ne, sannan da sunan littafin. Shi wannan malamin lallai sunan shi kamar yadda kuka ji na faɗa, shine dai sunan shi Muhammad, an gane ko, Ibn Suleiman ibn, ko Muhammad ibn Suleiman ibn Abdullah Al-Ashqar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin gafarta mishi. Wannan shine sunan malamin da ya wallafa wannan tafsirin. Kar ku manta, ba dole ba ne idan sai littafin da aka koya maka sannan za ka karanta ba, kai ma za ka duba wani littafi, an gane ko, sai ka yi ƙoƙarin sawa, ba don komi ba, wanda zai nuna ka fahimci wancan littafin da malamin ka ya sa maka kenan. Kamar yanzu babban malamin mu Malam Awwal Albani da ya tashi sa mana tafsiri, ya yi amfani da Umdatut Tafsir ne, an gane ko? Yana cikin tafiya da Umdatut Tafsir, an gane ko, sai ya zo ya samu kuma sai ya koma yana riƙe ainihin tafsirin wannan malamin Doktor Mustapha Al-Adawi, Allah Maɗaukin Sarki ya saka mai da alheri. An gane ko? Da haka wannan Muhammad Suleiman Al-Ashqar ɗin nan da muke magana, shi wannan yana da ɗan uwa. An gane ko? Su biyu ne. Akwai Umar Suleiman Al-Ashqar. An gane ko? To ba Umar ɗin ba ne wannan. Wannan Suleiman ɗin ne. Ana fahimtar wannan magana? Wannan shine Muhammad Suleiman Al-Ashqar. An gane ko? To, shi wancan za ku zo za ku ji akwai bambanci ma kamar tazaran shekara 10 tsakaninsu. Ana fahimta wannan magana? Duk da wannan ya rasu, shi ma wancan ɗin ya rasu. Ana fahimta ko? Na ɗaya, shi wannan ainihin Muhammad Suleiman Al-Ashqar ɗin nan, yanzu menene ainihin ma'ana yaushe aka haife shi? Idan aka tambaye ka, ya kamata ka san wannan mutumin yaushe aka haife shi, a ina garinsu yake, yaushe ya rasu, a ina ya yi karatu, an gane ko, su waye malaman shi. Ana fahimta wannan magana? Domin ka iya sanin ainihin tafsirin wanda za ka riƙe. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Da haka a nan wurin za mu saurara, sai idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu karatu na gaba, in Allah ya yarda za mu zo mu dasa, za mu shiga kai tsaye. Ababen da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalam.